Gwamnatin Iran ta kama mutane 30 akan zarginsu da leƙen asiri wa Amurka da Isra'ila. Jamus ta ce babu dalilin ɗagawa Rasha kafa akan takunkuman da aka lafta mata na karya tattalin arziki. Amurka ta gargaɗi sabon jagoran addinin Iran da ya watsi da shirin inganta makamashin nukiliya. Sakataren harkokin tsaron Amurka ya gargaɗi sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei a kan kada ya kuskura ya ci gaba da shirin samarwa ƙasar makaman nukiliya. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce sabon shugaban na wato ko jagoran addinin Iran ɗin ba zai yi dogon zango ba, inda ya gargaɗe shi da ya watsi da wasu tsauraran aƙidu da Iran ɗin ta ginu a kai, ciki har da batun samar da makamashin nukiliya. Hukumomin gwamnatin Tehran sun kama wani ɗan ƙasar waje da wasu mutane wato 29 da ake zargi da yin basaja suna yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri a cikin ƙasar. Ma'aikatar tattara bayanan sirri na Iran ta ce tana ci gaba da tsare mutanen da ta kama a matsayin masu leƙen asiri na cikin gida da wasu jami'an ƙasashen Isra'ila da Amurka. Kamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ɗin ta sha zargin Isra'ila da hukumomin leƙen asirin yammacin duniya da yi mata kutse tana satar bayanai da sunan yin zagon ƙasa, musamman akan sojojinta da makaman nukiliya. Jami'an Isra'ila dai ba kasafai suke yin tsokaci akan irin wannan zargi ba. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce babu wani dalilin da zai sa a fara tunanin sassautawa Rasha takunkuman karya tattalin arziki da aka sa mata a shekarun baya. Merz yana mai cewa duk da kasuwannin makamashin duniya na zawarcin Rasha saboda yaƙin Gabas ta Tsakiya, amma dole ne a fifita goyon baya ga Ukraine. Wannan shine matsayin Jamus, in ji Merz. Shugaban gwamnatin ya kuma ce idan an kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran a cikin sauri, za a gaggauta seta kasuwar mai da makamashi a faɗin duniya. Jamus dai yana cikin ƙasashen da suka fi goyon bayan takunkuman da Tarayyar Turai ta kakabawa Rasha bayan da ta ƙaddamar da gagarumin farmaki a kan Ukraine na mamaya 2022. Waɗannan matakan sun shafi muhimman sassa na tattalin arzikin Rasha da suka hada da makamashi da banki da harkokin fasaha da kuma kasuwanci. To labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai za su nemi hukumar EU a kan su kwaskware kasuwancin carbon na ƙungiyar nan da watan Yuli, gabanin taron koli na shugabannin ƙungiyar da ke tafe a mako mai zuwa. A wani daftari da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani gabanin taron da za a gudanar a ranar 19 ga watan Maris, shugabannin na EU za su buƙaci hukumar da ta gabatar da bitar tsarin kasuwancin carbon a watan Yulin 2026 domin wato rage tsadar carbon ɗin da kuma rage tsarinsa ko tasiri akan farashin wutar lantarki a Turai. Daftarin ya kuma ce ya kamata a kare matsayar yarjejeniyar kasuwancin carbon ɗin harkokin makamashin EU, matakin da ya ci karo da muradun ƙasashen Slovakia da Jamhuriyar Czech na disashe tasiri da kuma matsayin wannan hukuma a matsayin wata hanya na katse kuɗaɗen makamashi. Gwamnatin Koriya ta Arewa ta caccake ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu a ci gaba da atisayen shekara-shekara da suke gudanarwa na haɗin gwiwa a lokacin da duniya ke fuskantar barazanar tsaro. Wata mai ƙarfin iko da ke zama ƙanwa ga shugaban Koriya ta Arewar Kim Yo-jong ta gargaɗi wato gwamnatin Koriya ta Kudu da Washington idan suka yi kuskuren atisayensu ya shafi wato harkoki ko kan iyakan Koriya ta Arewa, to muddin za su ɗauki matakan ba sani ba sabo. Bata dai yi tsokace kai tsaye kan yaƙin Ikram wato Iran da ke ci gaba da ɗaukar hankali a yankin Gabas ta Tsakiya ba, amma ta ce atisayen da ƙasashen guda biyu ke yi zai gurgunta zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya a lokaci irin wannan mai matuƙar hatsari.
Koriya ta Arewa dai ta daɗe tana bayyana atisayen haɗin gwiwar ƙasashen guda biyu mai taken Freedom Shield Exercise a matsayin bita da ƙulli na nuna alamar mamaya, kuma galibi suna amfani da su a matsayin hujja domin tada husuma a yankin. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku ji yadda wata ƙungiya mai rajin kare demokuraɗiyya a Afirka ta shirya taron magance illolin yaɗa bayanai a shafukan sada zumunta da kan haddasa tashin hankali a tsakanin ƙabilu da mabiya addinai daban-daban a Najeriya. Ghana ta bujiro da wani tsarin baiwa mata da ƙananan yara kulawa ba tare da la'akari da fifikon jinsi ba. Muna tafi da shirin siyasa da kare 'yancin ɗan adam har ma da ciniki da masana'antu. Ta ma barin fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Tsanantar yaƙin Iran da Amurka da kuma Isra'ila ya jefa harkokin kasuwancin makamashin duniya cikin gagarumin matsala, wadda ta sanya farashin ɗanyen man tashin gwauron zabi bayan hararen kan cibiyoyin samar da makamashi a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da a gefe guda ake fuskantar tsaikon sufurin jiragen dakon man ta mashigin ruwan Hormuz da Iran ta datse. Wannan ta ingiza masana wajen yin gargaɗin cewa matuƙar rikicin ya ƙi lafawa, to ƙasashen yankin Fasha ka iya dakatar da haƙar man, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga Khadija Ahmad Rufa'i.
Kasuwannin makamashi a duniya sun shiga tashin hankali bayan sabon rikici tsakanin Israel da Iran ya tsananta, lamarin da ya sa farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zabi har ya kusan kai dala 120 kan kowace ganga. Farashin mai ya tashi ne sosai bayan hare-haren da Isra'ila ta kai kan muhimman cibiyoyin makamashi na Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan kuma ya zo ne a daidai lokacin da Tehran ta sanar da Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addini mafi girma a ƙasar. Wannan sabon salo na rikicin ya tayar da hankali a kasuwannin makamashi na duniya, inda farashin ɗanyen mai na Brent ya kai kusan dala 120 kan kowace ganga. Babban abin damuwa yanzu shine katse hanyoyin jigilar mai ta mashigar Hormuz, kimanin kashi ɗaya cikin biyar na dukkan man da ake safararsa a duniya yana bi ta wannan hanya. Sai dai zirga-zirgar jiragen dakon mai ta kusan tsayawa cak bayan Iran ta rufe mashigar, lamarin da ya bar jiragen dakon mai da gas a makale tare da hana ƙasashen yankin fitar da makamashinsu. Hakan ya jefa manyan ƙasashe da ke samar da mai a yankin cikin matsin lamba. Ƙasashe irin su Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Kuwait da kuma Bahrain sun tsinci kansu cikin tasirin rikicin. Yayin da hanyoyin fitar da mai suka kulle, ƙasashen yankin na fuskantar ƙarancin wuraren adana mai domin su ci gaba da haƙowa. Bankin zuba jari na Amurka JP Morgan ya ce ƙasashen yankin Fasha gaba ɗaya na iya adana kimanin ganga miliyan 343 na mai ne, sai dai kusan ganga miliyan 15 na ɗanyen mai a kullum tare da sama da ganga miliyan 4 na man fetur da diesel da jiragen sama ke amfani da shi su ne ke wucewa ta mashigar Hormuz. Wannan na nufin cewa tun lokacin da yaƙin ya fara, ƙasashen yankin na da damar adana mai na kusan kwanaki 22 kacal kafin su tilasta ragewa ko dakatar da haƙowa gaba ɗaya. A Iraq ma an riga an fara ganin tasirin hakan. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar ta kusa cika dukkan wuraren adana mai da take da su, lamarin da ya tilasta mata rage haƙar mai da kusan ganga miliyan 1.5 a rana. Kamfanin binciken makamashi na Norway, Rystad Energy, ya gargaɗi cewa filayen man Iraq da har yanzu suke aiki na iya fuskantar rufewa nan ba da jimawa ba idan rikicin ya ci gaba. Sauran ƙasashen yankin ma sun fara rage yawan man da suke haƙowa. Wasu ƙasashen na ƙoƙarin kaucewa matsalar ta hanyar amfani da wasu hanyoyin jigilar mai. Saudiya na karkatar da wani ɓangare na manta zuwa tashar jiragen ruwa ta Yanbu a tekun Bahar Maliya, yayin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke tura wani ɓangare ta tashar Fujairah. Sai dai waɗannan hanyoyi na iya ɗaukar kusan kashi ɗaya cikin uku ne kawai na man da ake safarar sa ta mashigar Hormuz a baya. A gefe guda kuma, dakarun kare juyin juya halin ta Iran ta yi gargaɗin cewa Tehran na iya hana fitar da koda ɗigo guda na mai daga yankin idan hare-haren Amurka da Isra'ila suka ci gaba. Rikicin ya kuma haifar da lalacewa a wasu manyan cibiyoyin makamashi. Masana makamashi na gargaɗin cewa idan haƙar mai a yankin Fasha ta tsaya gaba ɗaya, hakan na iya jefa kasuwannin duniya cikin babbar matsala, domin yankin na samar da kusan kashi ɗaya cikin uku na ɗanyen man da ake jigilarsa ta teku a duniya.
Ministan makamashi na Qatar ya ce farashin mai na iya kaiwa dala 150 kan kowace ganga idan rikicin bai lafa ba kuma aka tilasta dakatar da haƙar mai. Ita ma Hukumar Makamashi ta Duniya ta yi gargaɗi cewa katsewar samar da mai na dogon lokaci na iya sauya kasuwar mai ta duniya daga wadatar mai zuwa ƙarancinsa. A halin yanzu dai kasuwannin makamashi na duniya na ci gaba da sa ido sosai kan yadda rikicin zai kaya, ko kuma ko mashigar Hormuz za ta sake buɗe hanyarta kafin matsalar samar da mai ta ƙara tsananta.
To a gaida Khadija Ahmad Rufa'i. Kuma dangane da wannan, bayanai na nuna cewa wani jirgin ruwan dakon gas daga Najeriya ya sauya akalarsa zuwa nahiyar Asiya maimakon Turai da ya nufa tun da farko, bayan shafe tsawon kwanaki akan hanyar ta cin kasuwar Turai. To ko menene dalili? Ga wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello da cikakken bayanin.
Wannan katon jirgin na ruwa dai mai kirar BW Brussels da ya lodi hajar ta gas ɗin Najeriya daga tsibirin Boni a yankin Niger Delta. A da ya nufi Turai ne tun ranar 27 ga watan jiya na Fabrairu, kuma kwatsam sai aka ji cewar ya sauya alƙibla zuwa nahiyar Asiya. Kuma kamar yadda bayanai suka nunar, dalilan hakan na da jibi da rikicin Gabas ta Tsakiya, sannan da uwa uba fahimtar cewar kasuwar ta gas ta daɗa ɗagawa sosai a nahiyar ta Asiya a ɗan tsokin nan da ake wannan rikici, domin akwai bayanai da ke nuna cewar giɓin da ke akwai na samuwar gas a kasuwannin na Asiya ba ƙarami ba ne. Saniya Ubabra masanin harkokin mai da gas ne da kuma hada-hadar su a kasuwannin duniya.
Shi wannan jirgi da ya haka, ya yi haka ne domin me kasancewar Turai su suna da hanyoyin samun gas ɗin nan da dama, musamman kaga daga Rasha, duk da yanzu za su yi nemi su gyara yadda za su samu, kuma sannan America ma suna samu daga nan wajen, kuma sannan duk daga irin su Libya ɗin, irin su Najeriya ɗin, duk za su iya samu. Abin bai takura musu sosai ba. Amma kamar ƙasashe irin su Japan, irin su China, irin su India, irin su South Korea, ka gane, su fa 100% sun dogara ne ga ɓarin wannan fashin gas ɗin da ake faɗa, wanda ya haɗa Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Iran, Iraq, Kuwait, to kuma a nan ne ya zamanto ake da matsala.
Da daman da ƙasashen Gabas ta Tsakiya kusan sun zabtare adadin gas ɗinsu da sukan fidda kasuwa, musamman ma ƙasar Qatar. Yanayin kuma da ya haifar da ƙarancin na gas a kasuwannin nahiyar ta Asiya. Elkana Chawai mai magana ne da yawon kamfanin samar da gas na NLNG na Najeriya, kuma ko da yake ya ce ba a sahale masa ya yi magana da manema labarai ba a hukumance. Duk da haka ya ce.
That cargo is in. So the moment we load your vessel and you leave our jetty, that gas is yours. So the buyer chooses where it wants to go.
Ya ce jirgin ruwa mai ɗauke da gas da ake ta magana, mu dai a nan jirgin mallakin ɗan kasuwa ya yi lodinsa, batun kuma inda ya nufa zaɓinsa ne, kuma na jin dai jirgin ya sauya alƙibla ne sakamakon wata babbar dama ta kasuwa da ya gano.
The story states clearly that the buyer diverted for arbitrage opportunities.
Bayanai dai daga shafin sharhin harkokin mai da gas na kamfanin ƙasa da ƙasa na Fala na nuna cewar muddin kasuwannin gas na nahiyar Asiya suka ci gaba da ba da ƙarin daraja ga farashin na gas, labudda a cikin satuka masu zuwa za a samu ƙarin jiragen 'yan kasuwa na gas ɗin da za su fara karkatawa zuwa nahiyar ta Asiya suma, da nufin samun garaɓasar da ke akwai na keken gibin na gas da ke akwai a nahiyar. A shekarar 2022 musamman, tawagar wakilan ƙasashen na Turai ta yi ta zurftun zuwa Najeriya da ganin hajar ta gas ta fara cika kasuwannin na Turai. Kuma shekarar 2023 aka tabbatar da fara safarar ta gas zuwa nahiyar ta Turai ka'in da na'in. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To tuni dai ƙasashen duniya suka fara ji a jikinsu a fannin tsadar rayuwa sanadiyar yaƙin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila. To ko ta wani fanni tasirin rikicin na Gabas Tsakiya ya shafi al'ummar Jamhuriyar Nijar? Ga Dr. Muhammad Atto na Maiwa na Jami'ar Jibo Hamani ta birnin Tawa, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar.
Ta hi shahuwar al'ummar jamhuriyar Nijar ta fannin ƙarancin gas, la'akari da yadda a baya-bayan nan mutane ke damuwa bisa ga ƙarancin gas a sashe daban-daban na jamhuriyar Nijar. Kuma kayan masarufi suma da suke ɗan hauhawa sanadiyar wannan rikicin.
Dakta, ina tasirin hakan ga makomar rayuwar al'umma, musamman yadda rayuwa ke ƙara tsada?
In dai ya ci gaba a haka, Za a samu mummunan kuma baya bisa ga tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Saboda rikicin ya zo ya tar da al'umma ƙasashen Afirka, hasali ma ƙasashen yankin Sahel, cikin rikici nasu na kansu na matsalar tsaro. Inan tsadar rayuwar da za a yi ƙarawa za ta ƙara taɓarɓarar da makoma al'umma.
A ganin ka babu wata hanya da ya kamata mahukunta su bi don tallafa masu ƙananan ƙarfi a irin wannan yanayi?
Kusan in ce akwai ƙoƙari ma da ake yi na tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi dangance da ƙuduri na ma'aikatan ministan kasuwanci wanda ya hana da a hitar da dabbobi daga ƙasa domin a samu 'yan ƙasa su same su da rahusa. Akwai kuma ƙoƙari na wannan ma'aikatan ministan kasuwanci na ganin an sauƙaƙa ma al'umma farashin gas. Sai dai ƙudurin nasu saɓanin shi taimaka ma al'umma sai ya zama sanadiyar ƙara matsalar gas a cikin jamhuriyar Nijar. La'akari da yanda a birane kamar su Tawa inda nike rayuwa ake fuskantar karantar gas, kuma da wasu ƙuduri da shi wannan ma'aikatan ministan kasuwanci ta sa na cewa in ba ka da butalin gas na Adalci ko na Filesha, to bai kamata ba a cika maka butalinka.
To dakta, baka ganin rashin fitar da dabbobin ka iya cutar da su waɗanda suka kiwata don su siyar su samu kuɗi?
Shina iya kasancewa haka saboda la'akari da yanda ba a yi zama na musamman ba da makiyayan. Kamata ya irin wannan ƙuduri shi kasance an ɗauke shi ne bayan tuntuɓar juna. A yi kaso a gani adadin nawa ake iya huddawa, adadin nawa ake iya bari don unhwanin 'yan ƙasa dangance da yanda yanayin kasuwanci yake.
To dakta, wai su ƙasashen Afirka ba su da hanyoyin kare kansu daga irin waɗannan matsaloli na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, wato ba su da irin hanyoyi misali na rigakafi don gudun kaucewa afkuwar hakan, tunda abu ne da yake ta faruwa yau da kullum?
Ƙasashen Afirka jagoranci ana yin shi ne na yau da gobe. Ko tanadi na musamman da aka yi na rigakafin taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma wani fuskanta wani ƙalubale daga ƙarin tahiyar duniya, akasari ana fatali da shi. Ƙasashen da ke da arzikin makamashi, a cikin sarrafa arzikin akwai wanda aka ce a keɓe domin kariya ko kuma in ce rigakafi ga abin da ke iya zuwa ya komo zuwa ga muhalli da kuma al'umma. Sai dai babu takamaimai ƙasar da ke kiyayewa da wannan haƙi na al'umma. Kowace tana rayuwa ne bisa ga yau da kullum. Ƙoƙari a biya buƙatar yau, gobe Allah ya gyara.
To Allah ya gyara. Dr. Muhammad Atto na Maiwa, mai sharhi kan al'amuran da kullum a jamhuriyar Nijar, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. To yanzu kuma sai batun siyasa a tarayyar Najeriya, inda hamayyar siyasa dai wani ɓangare ne mai matuƙar tasiri a sha'anin zaɓen ƙasar tun asali a cikin demokuraɗiyya. To sai dai da alama babban zaɓen shekarar 2027 mai karatowa ya zo da wani sabon salo, sakamakon yadda ƙasar ta kama hanyar zama mai jam'iyya ɗaya, inda kusan dukkan gwamnonin jam'iyyun adawa suka yi fatali da jam'iyyarsu ta asali tare da tsanduma cikin APC mai mulkin ƙasa. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, ya yi nazari a kai, ga kuma rahotonsa.
Tuni dai gwamna na 31 ya isa cikin gidan na tsintsiya. Daga dukkanin alamu kuma ke shirin kawo sauyi a ɗaukacin taswira ta zaɓukan tarayyar Najeriya na shekarar baɗi. Daga cikin gidan PDP ta adawa da ya isa kotun koli. Ko bayan sauyin sheka zuwa cikin APC dai. Daga dukkanin alamu na neman sauyin tsari da kila masalon siyasar tarayyar Najeriya na lokaci mai nisa. Fagen da a baya kan fuskanci gwagwarmaya mai zafi kafin rawa ta shugaba Tinubu ta nemi sauyi da dama. Duk da cewa dai 'yan mulkin sun kira gwanintar iko wajen ɗauka ta hankalin gwamnonin zuwa gidan na tsintsiya. Ana dai kallon da rushewar PDP da kila majila na hukunci cikin gidan ADC dai na neman tsuke dama ta masu siyasa ya zuwa zaɓi na shugaba Tinubu ko kuma haƙuri da kila ma hutun dole cikin gidan na siyasa. Abdullahi Tanko ya sai dai na bai shugaba Tinubu shawara kan harkar al'umma.
Gwamnonin nan al'ummar jihohin su suka zaɓe su. Kuma suka ce ga ra'ayinsu suna yin wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abin da zai baka sha'awa shine Duk jihohin nan da waɗannan su gwamnonin suka to an ɗinke an zama ɗaya, babu ma kamar irin jihar mu ta Kano. Yanzu ga baki ɗayan mu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. So kaga wannan za a ci zaɓe ba hamayya in Allah yadda. Kuma gwamna ai ba ƙaramin mutum ba ne, ya ce ya da jam'iyyarka kuma jam'iyyar ta ce ta bashi shugabanci, ai magoya bayansa su yanzu daɗi suke ji. Ka zo ka gan ana rawar Omologo a Kano.
Omologo cikin Kano ko kuma ƙoƙari na murɗa wuya dai. Sannan hankali tana ƙara fitowa fili, zaɓukan tarayyar Najeriya na shekarar baɗi na kama da takara a tsakanin Tinubu da ragowar talakawa cikin gari a maimakon na adawar. Tun dai dama tsuke zaɓin ya zuwa APC ko kafar katako ya fara nuna alamun tasiri cikin fagen na siyasa, inda a ƙare da ƙasa da kaso 10% na masu zaɓe na ƙasar da suka yi sirrin zaɓe a zaɓukan ƙasar na makonni 2 baya.